La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Nan nauyin bacci ne ya hana Rufi sanin halin da ake ciki. Ba ita ce ta farka ba sai washe garin ɗaurin aure. Lokacin da ta farka, Hajiya Sauda ce kawai a wurin. Yunkurawa ta yi za ta tashi amma ta kasa saboda jikinta ya yi weak sosai. Ganin haka sai Hajiya Sauda ta kama ta cike da alhini ta ce, "Sannu Rufaida, babu inda yake miki ciwo ko?" "Mama, an ɗaura auren ko?" "Wani irin aure kuma?" "Aure na mana mama, bacci ne ya ɗauke ni ban sani ba." Kuka Hajiya Sauda ta fashe da shi ta ce, "Rufaida, wani aure za a ɗaura bayan ke da kanki kika ce ba kya so? Idan aka yi auren sai kin kashe mu Aisan. Yanzu haka Alhaji bai ce da ni komai ba, na tabbatar zargi na yake yi akan ni ce na turo ki. Me yasa zaki yi min haka Rufaida? Tun farko sai da na faɗa miki cewar ban yarda da auren nan ba, amma kika nace, na kuma amince na goya miki baya. Sai gashi kin goga min kashin shanu. Babu wanda zai yarda cewar ba ni ce na turo ki ba." Dafe kai Rufaida ta yi tana rintse idanuwanta don son tunano abin da ya faru. Ganin haka sai Hajiya Sauda ta yi shiru tana binta da idanu kawai. Zuwa can ta miƙe tsaye ta ce, "Mama, ina Hajiya Laura take?" Harar da Sauda ta yi ta ce, "Menene?" Tabbas akwai abin da ta bani na sha ajiya. Ban sani ba ko da sanin ki ta aikata min hakan. Ina zuwa. Da sauri ta fito har tana missing step wurin sakkowa. Ta ƙofar baya ta shiga wurin Daddy don ba ta so mutanen da ke cikin gidan su ganta. Lokacin yana zaune yana kallon labaran BBC. Dawarsa kenan daga sallama da abokanan kasuwancinsa da suka zo ɗaurin aure. Ya ga shigowarta amma bai ɗaga kai ya kalle ta ba, kamar yadda ita ma ta yi tsaye ta kasa magana sai hawaye ke bin fuskarta. Ganin ba zai kula ta ba sai ta zube a gabansa tana riƙe kafafuwansa cikin kuka ta ce, "Daddy, da gaske ne ba a ɗaura auren ba?" Ɗaukar remote yayi ya rage ƙarar TV ya ce, "Tashi ki zauna Rufaida." Da sauri ta tashi ta zauna ya ce, "An ɗaura kamar yadda na sanar da mutane. Kin sani dai saboda kin ce ba kya son auren nan ba zan kunyatar da kaina ba ko?" Murmushi ta yi wanda har haƙoranta suka bayyana ta ce, "Na gode Daddy." Ya ce, "A'a Rufaida, ba da ke aka ɗaura auren ba. An ɗaura wa Muhsin aure da wata yarinya, yanzu haka tana gidansa yana tare da matarsa. Ita ma ‘yar uwarki Allah ya yi nasa ikon an haɗa da ita, tana nata gidan a yanzu. Da farko na yi tunanin ɗaukar mummunan mataki akan abin da kika yi, sai dai amman ku ce ta lurar da ni cewar ba a hayyacin ki kike ba. Duk yanda aka yi akwai shirin da aka yi, ke kuma kika faɗa. Na san duk wannan ba zai wuce Sauda ba, saboda haka auren ne ba ta so ki yi. Ga kinan ta saka ki a gaba tana kallo. Kunyar ta so in sha dai hakan bai faru ba, don Allah ya bani matar rufin asiri." Ihu Rufaida ta saki kamar wata mahaukaciya ta ce, "Daddy, me yasa zaka yi min haka? Me yasa zaka aura wa Mu'aisin? Wallahi ko wace ce kaddara ya kawo ta sai na ga bayanta, babu wacce ta isa ta haɗa miji da ni." Fita ta yi da gudu, Daddy yana kiranta amma ko waigowa ba ta yi ba. Tsayar da direban su ta yi da ke ƙoƙarin gyara fakin da alama fita zai yi. Shiga motar ta yi ta faɗa masa unguwar da zai kai ta. Ya ce, "Ranki ya daɗe, aike na Hajiya ta yi fa." Tsawa ta daka masa ta ce, "Ka ja mu tafi na ce ko?" Dole ya yi shiru da bakinsa ya kama hanya. Sai dai ta yi rashin sa'a don gidan a rufe yake. Umarni ta bawa direban akan su koma gida har ya kama hanya ta ce, "Na san da kai aka yi jigila jiya, ina ne aka kai matar Mu'aisin?" Bai kalle ta ba ya ce, "Ranki ya daɗe, ai zuwa nan gidan suka zauna, suna nan gidan, sai dai idan gidan Hajiya Rumaisa za mu je." "Suna gidan mu fa kace, kana nufin a nan ne zai zauna da matarsa?" "Kwarai kuwa, yi sauri mu koma gidan." Cikin ƙanƙanin lokaci suka dawo gida, ko gama gyara fakin bai yi ba ta hango Amra riƙe da basket ɗin abinci, hakan ne ya bata tabbacin Mu'aisin za ta kaiwa. Da sauri ta balle murfin motar ta fita har tana tuntuɓe. "Amra, Amra," ta fara kwala mata kira. Waigowa Amra ta yi cike da mamakin ganin wacce ke kiranta ta ja ta tsaya. Da sassarfa ta ƙara so, "Ina zaki tafi na ganki ɗauke da basket?" Dariya Amra ta yi ta ce, "Wallahi breakfast ɗin siyaya ne zan kai, kin san jiya ya angwance." Wani irin bakin ciki ne ya soki zuciyar Rufi, amma ta san idan ta yi abin da bai dace ba, ba za ta samu nasarar ganin matar da ya aura ba. "Eh haka ne, ni ma na ɗan fita ne, mu tafi sai mu gaisa da matar tasa ko?" Shiru Amra ta yi tana tunanin me zai kai Anturufi, kar fa ta cutar da 'yar mutane, amma ganin tare za su tafi ta ce, "Okay, da ko kin kyauta." Ci gaba da tafiya suka yi har suka kai ɓangaren. Knocking Amra ta fara yi, ita kuma Rufi tana tsaye, so kawai take yi ta ga wace ce matar da aka aura masa, dan ita ta fi tunanin Rumaisa ce aka maye masa gurbi da ita. To idan ba ita ba, ya za a yi jiya jiyan nan a ce an samu wacce za a aura masa, ga kuma Daddy ya ce ita ma Rumaisan ta yi aure. Kusan minti 5 Amra na knocking amma ba a zo an buɗe ba. Wai me suke yi ne ake ta knocking ba za su zo su buɗe ba? Murmushi.
Amra ta ce, "A fa Sister Rufi, kin manta gidan amarya muka zo? Ana can ana shan soyayya, ina za su ji mu, balle daga ganin yaya babu sauƙi." Ta faɗi hakan ne kuma don ta tura mata takaici, kuma sako ya kai inda ake so. Wani dogon tsaki Rufi ta ja, buɗe ƙofar da aka yi ne ya hana ta magana. Ba su ga wanda ya buɗe ƙofar ba, don ana buɗewa aka koma, da alama jira ake su shiga. Nan da nan kuwa ta afka ciki kafin Amra ta bi bayanta. Ma'aisin na daga bayan ƙofa yana kallon su, mamakin abin da ya kawo Rufi gidansa da wannan safiyar yake yi. Fitowa yayi ba tare da ya kulle ba, ya ce wa Amra, "Autan Umma, me aka kawo mana ne da safiyar nan? Kin sa mata ta farkawa daga bacci saboda knocking ɗinki." Dariya ta yi tana gaishe shi ta ce, "Yaya, ba dole ka ganni batun safe? Ammi ce ta matsa sai na zo na kawo muku abinci. Wai kar ‘yarta ta ji yunwa. To gashi ma ko tashi daga baccin ba ta yi ba." Ai kuwa dai, tashi ki kai mana dining ki ajiye, kin ji? Yaya, yanzu ka mun adalci kenan, ka kira wata da matarka a gabana? Me yasa ka ci amana ta? Kamshin turaren da ya buge su ne ya saka dukkanin su waigawa. Mira ce ta ci gayu cikin wata doguwar riga maroon color. Fitowa ta yi saboda motsin da take ji yayi yawa a gidan. Kallon kallo aka fara yi tsakaninta da Rufi. Cike da mamaki Rufi ta ce, "Mabaraciya, me kike yi a nan?" Wani irin murmushi Mira ta yi tana takowa zuwa inda suke. Sai ta tsaya daidai inda Muhsin yake kafin ta ce, "Ke zan tambaya, me kike yi tare da mijina a cikin gidana kuma?" Yaya, kar ka ce min wannan ce matar da ka aura, dan Allah. Ai wallahi da an cuce ka, me za ka yi da wannan? Talaka da ita, marar ilimi, ƙaramar yarinya kuma ƙazama. Dariya Mira ta yi ta ce, "Rufai da kike kowa, so kike ki san abin da yayi da ni ko? To ya faɗa miki irin haukar da yayi kan ƙaramar yarinya kuma talaka, koko a rabu da ke. Ko da yake bar zancen, bai kamata ki san sirrin ma'aurata ba, kar ki jefa kanki a hallaka don baki da mai sauke miki. Au, na manta, ashe kina tare da su Hajiya fa." Sakin baki Rufi ta yi tana kallanta, tsabar mamaki ma daskarewa ta yi. Me take nufi da haukar da Ma'aisin ya yi? Kenan tana nufin ya santa a matsayin ɗiya mace? Ƙarya kike wallahi, babu abin da zai yi da ke. Me kike da shi? Me kike takama? Wannan tambayar kuma yayanki zaki yi wa, domin shi zai fayyace miki komai. Ita dai Amra da mamaki da murnar abin da Mira ta yi ya cika ta. Dariya ta yi ta ce, "Matar yaya, an tashi lafiya?" Sai a lokacin ne Mira ta san da Amra, wata irin kunya ce ta lulluɓe ta. Cikin rawar murya ta ce, "Anti Amra, yaushe kika shigo?" Ammi ce ta ce na kawo muku breakfast. "Allah sarki Ammi, mun gode sosai. Tun safe nake cewa yaya yarka na gaishe ta amma yaki." Ta faɗa tana hararan Mu'aisin ta ƙasan ido. Shi mamakin ta ne ya hana shi motsi. Wato ta iya pretending yarinyar da suka gama rigima da dare kafin su kwanta akan ita ba za ta kwanta a ƙasa ba, sai dai shine zai shimfiɗa bargo a ƙasa ya kwanta. Yana fita sallar asuba kuma ta rufe ƙofar, sai dai ya zauna a falo. Wai nan fajira yake ta buɗe ƙofar ya hukunta ta, sai ga su Amra sun shigo, amma shine take yi kamar wani abin ya shiga tsakanin su. Yaran zamani kenan. Ko da yake ya san ta yi haka ne saboda kawai Rufaida ta ji haushi. Yi yayi kamar bai ji abin da take faɗa ba, ya kalli Rufi ya ce, "Haba Rufaida, me kike yi haka? Ai zaki sa yarinya ta raina ki. Kin san dai ni nace zan aure ki, kuma kina raina. Yanzu haka ma ina zancen zuwa na ganki ne, sai kuma ga kin shigo." Wai ya faɗa haka ne saboda Mira ta ji haushi. Ita kuma da yake tana da wayo, sai ta matso wurin su da murmushi a fuskar ta ce, "To kin jire ke amarya, yanzu ki tafi, idan ya gama da uwar gida zai zo ya same ki. Ni ba zan lamunci ku tsaya min a gida kuna zance da sunan soyayya ba. Bayan jiya da kansa ya gama faɗin ji yake yi kamar ma mu kasance mu biyu. Kawai shi zai ce ya fasa auren naki ne. Ni ce nace masa a'a, babu kyau saba alƙawari. Tunda kin saka ma ranki wahalar auren mijin wata, ya daure kawai ya auro ki." Wani lafiyayyen mari Rufi ta nufi fuskar Mira da shi, da sauri ta yi tsalle ta kankame Mu'aisin ta kaucewa marin. Cikin kuka Rufi ta ce, "Na yi nadamar sanin ki a rayuwata, kuma ki sani idan ma asiri kika yi ya aure ki, wallahi zan karya shi, dan na san haka kawai ba zai ce yana son ki ba. Yaushe ma ya san ki? Na tabbatar yaya ba zai so ki ba. Wato kin zo aiki a gidanmu shine ganin kuɗi kuka yi kulle kulle ke da talakawan iyayenki kuka aure mijina ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Sai kin bar gidan nan, ki jira ni kuma." A fusace ta fita daga sashen. Wata iriyar dariya Amra ta fashe da ita. Tsawa Mu'aisin ya daka mata ya ce ita ma ta fice. Sumi sumi ta wuce za ta fita, sai ta kai bakin ƙofa ta juyo. Hannu ta ɗaga wa Mira alamar jinjina, sannan ta fice da gudu. Mira na ganin Amra ta fita, ya rage daga ita sai shi, ta ga ya ɗaure fuska, sai kawai ita ma ta ɗaure ta fuskar. Raba shi ta yi ta shige kicin. Basket ɗin da Amra ta kawo ta duba, kaɗan ta zuba Irish potato da soyayyen kwai, sai kuma tea da ta haɗa cikin ƙaramin cup. Komawa ta yi tsakiyar falon ta miƙe kafa ta fara cin abincinta kamar bata san da shi a wurin ba. "Ke wace irin yarinya ce da baki da kunya? A gaban ƙannena ki tsaya kina furta banzayen kalamanki. Ƙarama da ke har kin san wannan?" Aje cup ɗin da ke hannunta ta yi ta ce, "Haba, da ni ƙarama ce ai ba zan kwana a gidan miji ba. Rashin kunya kuma, ai ka san a ghetto ka ɗauko ni ko?" Tana gama faɗin hakan ta ci gaba da shan tea ɗinta.
Okay, ashe fa kin girma, shi yasa aka kawo ki gidan aure. Bara na gwada yanayin girman naki. Bata yawo ne ba sai ji ta ya daga ta sama ya nufi bedroom ɗinsu da ita. Wutsul ta fara yi amma ya ki ajiye ta har sai da ya shiga ɗakin da ita. Ya ce yau zan ga ƙarshen rashin kunya. Ture shi ta fara yi daga jikinta amma ko motsi bai yi ba sai ma ƙara janyo ta jikinsa da yake yi. Wayyo Allah na, me kake yi haka? Don Allah ka yi haƙuri. Ni fa wallahi wasa nake yi, dukan abin da na faɗa. Ƙarya kike yi, idan baki sani ba ai ba za ki faɗa ba. Ban san cewar ai babbar yarinya na aura ba sai da kika faɗa. Saboda haka haukar da kika ce na yi jiya ita ce zan yi a yanzu. Ihu take yi sosai tana faɗin wayyo Allah na, Ammi zai ci amanar da kika bashi. Wallahi ka ɗaga ni ka je can wurin wacce ke son ka ka nuna mata amma ba ni ba. Wani irin ihu ta zabga tare da kai masa cizo a damtsan hannunsa wanda hakan ya saka shi sakin ta babu shiri. Da sauri ta margina ta sauka daga gadon ta faɗa ban ɗaki ta danna makulli. Ashe ƙaryar rashin kunya kike yi, wallahi matuƙar baki saita bakinki ba zaki sha wuya a wurina. Yanzu zan fita na je na baiwa baby na haƙuri da kika sa ranta ya ɓaci a banza, kuma ki shirya duk hukuncin da ta yanke a kanki ke kika so, ni kan babu abin da zan ce mata. Daga cikin ban ɗakin ta ja tsaki tare da faɗin wannan kuma kai ya shafa ba ni ba, daga kai har ita wacce kake kira masoyiyar taka bana tsoron ku wallahi. Zan yi rayuwa ta cikin yanci dan ba zai yiwu ka hana mai sona ya aure ni ba, kai kuma ka zo nan kana kuntata ni. Idan ka ga dama yau ka tafi wurinta ka kwana duk ɗaya, amma ba zai yiwu ku zo nan cikin gidana kuna min iskancin banza ba. Salon ku bata min tarbiyya ko? Wato ke dai bakin ki ba zai mutu ba ko? Zan yi maganin ki ne, ki jira na dawo. Ka dawo lafiya, dukkan abin da kake tunani to na wuce nan, ka tafi ka aure ta, ni ban damu ba. Dama ita ce daidai da kai, kaga sai ku riƙa haifawa Hajiya Sauda haja tana tallata muku. Shirin mu Aisin yayi jin abin da ta faɗa, tabbas akwai abin da yarinyar nan ta sani a game da Sauda. Dama shi tun da ya fara ganin ta a gidan zuciyarsa ke zargin ta. Idan haka ne kuwa dole ne yayi mata dabara har ya gane dalilin zuwan ta gidansu. Da kuka Rufaida ta koma sashen su, sosai hankalin Hajiya Sauda ya tashi ta ce menene Rufaida, daga ina kike? Wani irin kallo ta yi wa Hajiya Sauda cike da bakin cikin abin da suka aikata mata ta ce mama, na fara shakka akan ƙaunar da kike ikirarin cewar kina yi min. Wannan ita ce sakamakon ƙaunar? Kin yi fatali da cikar burina. Burin kowace uwa ta aurar da yarta, amma ni me yasa tawa uwar ta nemi watse nawa auren? Babban abin takaicin ma shine abin da kika yi ya saka mu Aisin auren yarinyar da duk duniya babu wacce na tsana kamar ta. Yarinyar da za ta zauna a matsayin mai aiki na yau ita ce ta auri wanda na daɗe ina mafarkin mallaka. Yarinyar da nake zagi na sanya ta aiki a duk lokacin da na ga dama, yau ita ce ta zage ni a gaban idona, ta faɗa min magana yadda ta ga dama, kuma na kasa ɗaukar mataki. Me kika aikata min haka ne mama? Kin ga Rufaida, ki natsi ki yi min bayani yanda zan fahimta. Me kike nufi? Ma'aisam ɗin wa aka aura masa? Mama, yarinyar da na ɗauko aiki a gidan nan, shin kin san dalilin kawo ta gidan nan da na yi kuwa? Saboda ta nemi ta haɗa kanta da ni ne, shi yasa na ce zan nuna mata tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi. Sai gashi daga ƙarshe an aura wa Mu'aisin ita saboda banzan dalilin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace yarinya kike nufi? Ba dai Aminatu ba, banda lokacin riƙe sunanta, amma idan haka ta sanar da ke to ita Rumaisa ma ta yi aure, yanzu ni kaɗai ce a gidan nan. Ta yaya zan yarda cewar kina so na mama? Ya aka yi hakan ta faru? Tabbas ko menene Zainabu ce munafuka. Tun ranar da aka sanar da ni ta fita tare da yarinyar, jikina ya bani akwai abin da take kullawa. Wayar ta fitar ta kira Hajiya Laura dan ita ta bar gidan tun daga lokacin da Rufaida ta yi bacci, dan ta san dole ne Rufi za ta zarge ta. Ga kuma akwai shirin da take yi ta yanda Rufi din za ta zo hannunta. Ringin ɗaya ta ɗaga, Hajiya, ina zancen ki a raina sai ga kiranki. Kallon Rufi da ta tsira mata ido Sauda ta yi, sai ta nufi ɗaki saboda wannan wayar ta sirri ce. Sai da ta rufe ɗakin tukunna ta ce, Hajiya akwai matsala fa, an yi mana kutse ga hajar mu. Duk wani ƙuduri na ya rushe. Ban gane ba Hajiya, wace hajar kike nufi? Hajiya, ina yarinyar nan Amina da muke ƙoƙarin tafiya Niger da ita? To munafukar matar nan ta yi amfani da damar da muka bari na fasa auren Rufaida, ta aura wa Mu'aisin ita. Hajiya Laura da ke a zaune bata san lokacin da tashi tsaye ba. Hajiya, ko dai ta san shirinmu ne game da yarinyar? Kai ina, bana tunanin haka. Ban bar kafar da wani zai iya zargi na kaf garin nan ba. Na san dai za ta yi haka ne saboda huce takaici. Kin ga yarinyar yar talakawa ce, dole za su amince su ba da aurenta, a ganin su wani nauyin ne za su rage. Lallai kuwa akwai matsala. Ya kamata mu kashe auren nan, sai dai ban san ta wani hanya ba ne. Hajiya, za mu iya amfani da Rufaida a kashe auren nan. Yanzu dai na fita ne, ki jira ni zan dawo. Kar ki yi magana da Rufaida har sai na zo. Na san abin da zan faɗa mata, kin ji? A ɓangaren Rumaisa kuwa, tun daga yanayin tarbar da matar Muhsin ta yi musu ta san cewar akwai matsala. Kasancewar gidan nasu sama da ƙasa ne, ita matar ita ce a ƙasa, ita kuma tana sama. Shi yasa da aka kawo ta sai da aka ajiye ta a sashen uwar gida domin a damƙa amanar ta a gare ta. Buɗar bakinta sai cewa ta yi ita ba za ta iya ɗaukar amana ba, domin Wuya ne da ita. Abu ɗaya da ta sani shine kowa ya zauna da halinsa. Wannan abin ya tabbatar musu da cewar ba za ta yi kirki ba. Don haka sosai su Hajiya Inno suka ba ta shawara akan ta kama kanta, tunda ma Allah ya sa ba wani zama ba ne za su yi tare. Idan sun daɗe ma bai fi su yi sati 2 ba. Daga nan suka yi mata sallama suka barta daga ita sai halinta. Kifewa ta yi ta ci gaba da kukanta. Basu wani daɗe da fita ba angon ya shigo ciki. Duk da ta ji motsin shigowarsa, amma ko motsi ba ta yi ba. To mutumin da baka taba gani ba ma, ta ina zaka fara rayuwar aure da shi? Shi kansa tsaye ya bakin ƙofa yana kare mata kallo daga inda yake, duk da ba wai yana ganin fuskar ta ba ne. Shi kansa da yake namiji yana jin wani iri, bare kuma ita. Da ya ga dai tsayuwar babu abin da zai yi masa, sai kawai yayi sallama yana karasawa ciki. Shiru bata amsa ba. Ajiye ledojin da ke hannunsa yayi ya zauna daga gefen gado. Cikin sanyin murya ya ce, "Ya kamata ki daina kukan nan haka, dan yanayin sautinsa ya tabbatar min da ba yanzu kika fara ba. Aure ne dai an riga da an daura, kuma kuka ko kunci bai isa ya sauya kaddara ba. A iya haka ma ni na gode wa Allah, dan ina da tabbacin ya musanya min ne da mafi alkhairi. Ke ce alkhairi a rayuwata, shi yasa Allah bai mallaka min Mira ba. Lokacin da aka ce za a bani ke nace a'a, saboda ina tausayin halin da zaki shiga, dan na tabbatar ba za ki rasa wanda kike so a zuciyarki ba. Amma abin mamaki sai gashi Ammi ta ce wai kin amince zaki aure ni. Lallai na yi sa'ar mace mai biyayya, saboda haka nake so ko ba za ki so ni a yanzu ba, dan Allah mu yi zaman mutunta juna. Na tabbatar wata rana zaki so ni, kuma na yi miki alƙawarin ba zan taɓa kusantar ki ba sai lokacin da zuciyarki ta amince miki da na zama abokin rayuwarki. Ki daina kukan nan da kike yi, kin ji? Ki shiga ki watsa ruwa sai ki kwanta, ni ma zan tafi ɗaki na ne." Sosai Rumaisa ta ji daɗi da jin abin da ya faɗa, duk da ta yi ƙudurin yi masa biyayya daidai gwargwado ko da ba ta son shi, amma tana ganin ƙimarsa domin alfarma ya yi wa mahaifiyarta, don haka za ta zauna da shi kamar yadda ya buƙata. Share hawayenta ta yi cikin muryar da ba ta fita ta ce, "Na gode sosai." Murmushi ya yi mata ya ce, "Na san kina jin yunwa, idan kin yi wankan ga abinci nan na shigo miki da shi, ki tabbatar kin ci abinci kafin ki kwanta, kin ji?" Kanta kawai ta ɗaga masa tana kallon sa ya fita daga ɗakin tare da ja mata ƙofa. Washe gari ma tunda ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta, ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 9. A gaggauce ta shiga ta yi wanka, ba ta yi wani kwalliya ba, ta saka riga da skirt na atamfa. Motsin da ta jiyo ne ga kuma ƙara tana ji kamar ana soya wani abu, sai ta fito ta ba hanyar take jiyo motsin, sai ta ga Muhsin a cikin kicin ya naɗe hannun jallabiyarsa yana zuba ruwan tea a flask, da alama breakfast yake shiryawa. Mamaki ne ya kama ta, ya za a yi a ce yana da mata kuma sai ya shiga kicin yayi girki da kansa? Karasawa ta yi ta ce, "Ina kwana?" Da murmushi ɗauke akan fuskarsa ya juyo yana kallon ta. Ƙasa ta yi da kanta dan ba za ta iya kallon sa ba, sai yanzu ne yake kallon matar tasa. Ita ɗin ma kyakkyawa ce kuma da alama za ta yi sauƙin kai. Abin da yake faɗa kenan a cikin zuciyarsa, a fili kuma sai ya ce, "Amarya, kin tashi lafiya? Na shigo in duba ki sai na same ki kina bacci. Yanzu ma saurin da nake yi na kammala miki breakfast ne, dan na ga naman da na siyo miki jiya ma ko buɗewa baki yi ba. Kin gan shi nan a oven ina warming ɗin shi. Ga ruwan zafi nan na dafa. Yanzu me kike so? Ban wani iya girki ba, Indomie kawai na iya dafawa, sai kuma idan dankali zan soya miki." Girman sa ne ya raɗa ƙaruwa a idanunta, bata san sanda ta yi masa murmushi ba. A hankali ta ce, "Da ka tashe ni ai da zan dafa. Ruwan zafin ma ya isa, na gode sosai." Hararar wasa yayi mata ya ce, "A'a, ni fa gidana ba a zama da yunwa. Ko kina so ki rame ni an mita tuhume ni ta ce ba zan tafi mata da yarinyar ta ba. Kin ga ki faɗa min me zaki ci." "Shikenan, to yanzu ka tafi ka huta, zan ƙarasa aikin, ko Indomie din ne sai na dafa." "Yauwa, to yanzu na ji batu, bara na tafi nima in shirya dan zan fita zuwa ƙarfe 2 na dawo na ɗauke ki mu je a yi miki passport." Fita yayi, ita kuma ta fara tunani. Ita dai a iya saninta idan da mutunci matarsa ne ya kamata ta ba su abinci, sai gashi da kansa a cikin kicin. To Allah ya kyauta. Abin ta faɗa kenan ta shiga store ɗin da ke kicin ɗin, ta fara duba abubuwan da ke ciki. Babu abin da babu na nau'in abinci, sai dai idan ta ce za ta yi wani abin babu wasu vegetables ɗin a gidan, sai kawai ta dafa Indomie ɗin kamar yadda ya faɗa mata. Tana gama dafawa ta zuba kaɗan a plate, sai ta juye sauran a kula ta kai kan dining ta ajiye. Ita kuma ta shiga ɗakinta. Bata wani ci indomin ba saboda cikinta da take ji a cunkushe. Haka ta ɗauka ta mayar kicin ta ajiye. Ko da ta fito kicin ɗin shi ma yana shirin shigowa. Karo suka ci sai ya dawo da baya ce, "Kin gama girkin ne?" "Eh, naka ma yana kan dining." "Okay, ni ai na riga da na sha tea, da kin sani ke kaɗai kika girka. Kin ga fita zan yi." Tace, "Okay, a dawo lafiya." "Allah ya sa," ya faɗa yana fita. Ita kuma ta koma ɗakin ta ta shiga ta wanke ban ɗaki, sannan ta dawo ta gyara ɗakin ta. Duk kewa da kaɗaici ya dame ta. Ga bata tunanin ma an zo mata da wayarta. Handbag ɗin da Amara ta haɗo mata kayanta da shi ta buɗe, cikin sa'a kuwa wayarta na ciki. Da sauri ta ɗauko. 10 miss calls ta samu a ciki na Amra, sai kira ɗaya da Daddy ya yi mata mintuna 10 da suka wuce. Wasu hawaye ne ta ji sun zubo mata ganin Ammi bata neme ta ba, don haka ta fara kiran Daddy. Ringing ɗaya ya ɗaga. "Hello Rumaisa, kin tashi lafiya?" Sai ta share hawayen Idanuwanta ta ce, "Lafiya lau Daddy, ya gidan?" "Gida lafiya ƙalau, ya baƙunta?" "Alhamdulillah, babu dai wata matsala ko?" "Eh Daddy, babu komai, sai kewarku. Dan Allah Daddy, a kawo min su Mimus taya na zama." "A Rumaisa, za su zo dai, amma sai kin yi kwana 2, kin ji? Mu ma muna cike da kewarki. Allah ya miki albarka. Ki ta haƙuri, kin ji yarinyar kirki?" "Amin amin Daddy, nagode, ka gaishe min da Ammi." "A'a, ba za mu yi haka da ke ba. Kira ta ki gaishe ta mana." Turo baki ta yi ta ce, "Daddy, Ammi ta manta da ni, ko kira na fa bata yi ba. Sai kai ne ka kira ni." Dariya Daddy yayi ya ce, "To ayi wa Ammi haƙuri, tana kawaici ne, babbar 'yarta ta yi aure. Ki kira ta kin ji?" "To shikenan Daddy, ki gaishe da mijin naki." Wani bambara kwai ta ji sunan wai mijinta, amma dai ta amsa da cewa zai ji Daddy. Daga nan ta maida akalar kiran ga Amra. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta